A ci gaba da ba da magani ga masu matsalar ƙwaƙwalwa, farfaɗiya da kuma fitsarin kwance, tuni dai kwamitin zakka masu kula da aikin da ke asibitin ta Hajiya Ture Yar'adua da ke Zauro a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Tuni dai Malam Muktar Walen Gwandu ya wakilci shugaban hukumar ta zakka a wurin ba da maganin domin ganin yadda aikin ke gudana. Inda ake ci gaba da ba da magani a rana ta biyu. Algar ta malam, kamar yau gashi an ci gaba da wannan aiki na ba da magani. Yau kamar da wace karamar hukuma da wace karamar hukuma suka samu damar halarta?
To, kamar yadda bayani dai ya gabata ɗazu cewa akwai Bunza, Maiyama, Jega ne da Birnin Kebbi da akwai Tabiya, Aleru, da Aleru. To su ne suka samu damar tahowa kuma suna nan ana ba su magani yanzu haka ba su.
A jiya da kuka gudanar da aiki an ga wasu daga cikin marasa lahiya sun koma ba tare da sun samu magani ba. Ko menene dalili?
To shi kuma wannan ya shaho yajin aikin nan da aka yi. To sai zama lisahin da aka yi na cewa ga lokacin da magani zai iso aka samu nau'in cikas. To amma dai an samo shi yau ɗin, abin da ba a samu jiya ba yana nan ana ba su insha Allah.
To ya aikin ke tafiya a halin yanzu?
Eh to, alhamdulillah, lafiya lau, kila ma ka zagaya ka gani da kanka. Don dama kula da lafiya aiki ne na hukuma. Gwargwadon yadda ta tsare shi, gwargwadon yadda za a samu jin daɗi da kuma gusar da matsaloli da yawa. Saboda haka ke cewa Allah shi saka da alkhairi kuma shi ƙarfafa su ga ci gaba da irin waɗannan ayyuka na jama'a.
Dr. Faruku Sadiq Tilli na ɗaya daga cikin mambobin hukumar ta zakka, ya kuma halarci asibitin domin ganin yadda aikin ke gudana.
Babu shakka, kamar ka faɗa, muna rana ta biyu domin gudanar da wannan aiki kamar yadda aka saba a wannan asibiti Zauro. Kuma babu shakka abin da zan ce shine wato sai hamdala. Wannan aiki babu abin da za a illa a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, sannan a gabatar da godiya kuma ga gwamnati, kuma fata Allah ya ƙarfafa da ita akan wannan aiki ɗin, domin aiki gashi nan yana gudana kamar da kake gani kuma kowa yana gani. Alhamdulillah, mutane suna zuwa kuma suna karɓa. Akwai local government wanda ba su zo jiya ba kamar da mai girma wali ya ambata. Sannan an samu ragowar na Birnin Kebbi ba su zo jiya ba kuma sun zo an cika da su, ana ta gabatar su. Alhamdulillah. Abinda dai za mu ce kawai a yi ma Allah godiya, aiki yana gudana alhamdulillah. Babu shakka sai alhamdulillah akan wannan aiki.
To kusan a iya cewa dukkan wani al'amari ba za a rasa wasu 'yan ƙalubale ba, ɗaya ko biyu. A nan ba ku fuskanci wani ƙalubale ba?
To gaskiya abubuwan na yau da kullum idan ana zartar da su ba a rasa wannan ƙalubale. Babu shakka akwai na daga ciki wannan kila harkar jinkirin maganin da aka samu. To amma alhamdulillah an yi rectifying ɗin wannan matsala ɗin, ma'ana an warware ta, Allah ya kaddara kuma an samu magani kuma ba a samu wani gibi ba. Wannan yana daga cikin ƙalubale da za mu iya ambatawa. Sannan kuma da ɗan jinkirin zuwar waɗansu saboda yanayin tafiya, kuma alhamdulillah shi ma dai an samu daidai cewa sun zo lokacin da ya kamata a ce sun zo, duk da an ɗan samu jinkiri, amma dai alhamdulillah akan wannan. Wannan dai su ne abin da za a cewa ba a ɗan rasawa.
Muna tare da Alhaji Hamza Ahmad, hakimin Rahi Atiku ta Gabas. Ranka ya daɗe, wannan aikin da kuke yi gashi a rana ta biyu kun ci gaba da yi. Akwai wani ci gaba da za ka iya faɗa wa masu kallo wanda aka samu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakikani an samu ci gaba. Don in ka diba abin da ka gani jiya 8 ga watan 6 shekara ta 2004 da kuma yau 9 ga watan 6, Lahadi kenan, shekara ta 2024. To an samu ci gaba. Mutane sun zo jiya na Birnin Kebbi Local Government, zuwansu ma ba iya ƙarewa da su ba. Sannan wasu su da ba su samu information ba, ko kuma kila jiya aikin bai kai gare su ba, sun dawo yau. Sannan halin da ake ciki yanzu ma mutanen Zuru Emirate suna kan hanya. Saboda yanayin tahiya, kowa ya san yadda hanyar Zuru take, ba hanya ba ta da kyau, dole a samu ɗan tsaiko. So mutanen Zuru suna bisa hanyar zuwa yanzu, kuma insha Allah anytime from now suna isowa. So kaga tun daga Zuru Emirate jiya na Argungu sun zo, kaga abun an samu Bambanci kuma da ci gaba sosai insha Allah.
To idan muka kalli ɓangaren su waɗanda aka ba alhakin tuwa da marasa lafiya daga ƙananan hukumomi, wasu su suna ƙorafi cewa ba a samun isar musu da saƙo cikin lokaci, sai ya zamana ba su samu haɗa ma al'ummar su ba. Wannan ya za ku magance wannan matsala?
Eh to, gaskiya ba haka aka saba ba, su ma sun sani cewa ba tabi'ar a girshe su bace, amma kuma yanayin zuwan magani dole da ya zo haka za a aikin. Idan magani ya zo cikin saurin lokaci, dan bai wa ka kiri mutum baka da abin da ba za ka bashi ƙasa. To amma in ka tabbatar da kana da abin da za ka bashi, ka kire shi ya zo, ka tabbatar da ba za a samu failure ba. Amma in ka ce mutum ya zo ran Asabar, ya zo babu maganin da ka bashi, kaga bai daidai ba, saboda maganin ba na ake yin shi ba, sai an kawo shi da wasu garuruwa, sai an ba da oda an kawo. To kaga wannan ɗan tsaikon shi ka sa ɗan samu guntun lokaci na samun communication da su. So duk da yake kamar wanda aka ce an faɗa ma Alhamis, Juma'a, to ka ce ka taho, to kaga kuma yau Asabar, Lahadi, Asabar, Lahadi kuma to ka ƙara samun information. Saboda haka nan gap ɗin ba wani bambancin gap ba ne, saboda an ba su bayani kila kwana 1 ko kwana 2 kamin Asabar, kuma Asabar ɗin an yi, kuma gashi Lahadi yau ana sake.
Hakikanin gaskiya ai ɗan jarida shi ido an ce mudu ne. Kaga ka shiga ka zagaya ka ga mutane. Cikin ma muna jiran Shanga, Zuru da Yawuri da Ingaski. Ba su zo ba. Aƙallan ka ga hiya da kila tsakanin jiya da yau an ga hiya da dubu da wani abu. Su ka ganin ma idonka. Saboda haka hakikanin gaskiya kuma duk wanda ya zo yau wurin nan dai, na san jiya muna cikin yi sabida yawan mutane muka samu ƙarancin magani, amma yanzu mun koma an ɗebo magani an ƙara. Duk wanda ya to wurin ga yau babu wanda bai samu magani ba.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labaran IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.